A wannan wata, wata ne da manzon Allah yakan yi sahabbai bishara da shi saboda alkhairai da albarkatu da suke ciki. Yana cewa atakum Ramadan shahrun mubarak. Kataballahu alaikum siyama. Watan Ramadan ya zo muku, wata mai albarka, Allah ya wajabta muku azumin sa. Fi tuftahu abwabul sama, a cikin sa ake buɗe ƙofofin sama. Wa tughlaqu abwabul jahim, ake rufe ƙofofin wutar jahim. Wa tughallu maradatu shayatin, ake kulle marasa jin shaidanu. Walillahi fi lailatin khairu min alfi shahr. A cikin wannan wata Allah yana da wani dare ya tafi watanni 1000, ko wannan daren ya fi watanni 1000. Man hurrima khairuha faqad hurrim. Wanda aka haramta masa samun alkhairin wannan dare, to hakika an haramta masa alkhairi mai yawa. Wannan hadisi kaɗai shi ɗin muka duba za mu ga irin kwaɗaitawar da manzon Allah ya. Na farko dai ya nuna mana azumin watan Ramadan wajibi ne a kanmu. Kuma aya ta yi nuni cewa ba mu kaɗai ba ne, waɗanda suka gabace mu ma an wajabta musu, kamar yadda cewa allazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Da kenan tsohuwar ibada ce, sai dai kowace al'umma da irin sigar yadda take nata azumin. To sa'an nan sai ce wata mai albarka. Albarkar wata tana da wannan albarkar da manzo Allah ya faɗa a wannan wata tana da yawa. Yana daga ciki azumi yana daga cikin babbar ibada. Domin ladansa ma Allah ne kaɗai ya san me za a biya bawa da shi. Domin manzon Allah yana cewa kullu amali ibn adam ala illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Da aikin ɗan adam nasa ne, kuma kyakkyawan aiki ana saka shi ne da 10 irinsa. Sai dai azumi ce wannan ni na tanadi abin da zan saka bawa da shi. To kaga albarka ce. Yayi ɗaya Allah kawai zai ta zuba masa ba lissafi, ba iyaka. Sannan yawan gafara da ake kowane dare da ake gafartawa, wannan shi ma albarka ne. Sannan ƙofofin aljanna da aka buɗe mana, aiki kaɗan mu samu mu shiga, albarka ce wannan. Ƙofofin wuta da aka rufe mana, ana nesanta mu da wuta, ana nesanta mu da wuta, albarka ce. Rana a dare da manzo Allah ya faɗa cewa akwai dare a cikin wannan wata wanda ya fi wata 1000, albarka ne. Kai aikin ainihin ka dace da wannan dare, za a rubuta ma ibada da azumi, sallah da sallah na shekara 83 da 'yan kai. Wannan ba ƙaramar albarka ba ce. An dirmuza hancinsa a ƙasa. Aka ce waye wannan ya Rasulullah? Ya ce wanda ya riski Ramadan amma kuma ba a yi masa gafara ba. Har Ramadan ya fita shi bai samu an masa gafara, gafarar da ake ta zuba ta kullun dare, amma shi bai samu, baya ciki. Wannan Allah ya turmuza hancinsa. To kaga duk waɗannan addu'o'i ne manzo Allah ya yi su ba don kuma ba saboda an ba da kafa ta samun alheri, an ba da kafa ta samun rahama, an ba da kafa ta samun gafara. Amma watan yanzu mutum shi bai taɓusa wani abu ba wanda Allah zai gani ya ce eh wannan bawan nawa na yi masa gafara. To kaga hasara tana da yawa. Allah subhanahu wataala ya kiyaye mu. Allah ya sa muna daga cikin wanda za mu samu gafara a cikin wannan wata.
KTV3 tafarkin rayuwa.